Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa ƙungiyoyin farar hula sun roƙi gwamna Caleb Mutfwang da rantsar da mambobi 16. An soma shari'ar mutane 190 da suka hada da jami'an wato hukumar zaɓe da manyan jam'iyyun siyasa. Har ila yau za ku ji cewa muna jiran umarni domin buɗe iyakar Najeriya a cewar hukumar kwastam. Idan muka koma a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta hana shigar da kayan abinci Gaza. A fagen labarin wasanni kuwa, Manchester United na sahun gaba na siyan Victor Osimhen. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙungiyoyin farar hula a jihar Plateau sun roƙi gwamna Caleb Mutfwang na jihar da ya nemi kakakin majalisar dokokin jihar Gabriel Dewan da ya rantsar da sauran zaɓaɓɓun mambobin 16 da kotu ta mayar da su bakin aikinsu. Hakan ya biyo bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da zaɓen su a matsayin zaɓaɓɓun 'yan majalisar dokoki a jihar. Wani ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama, Steve Aluko, ya ce jihar Plateau, musamman a mataki na uku na gwamnati, na asarar abubuwa da dama, musamman ma a lokacin da majalisar take kulle sakamakon rikicin da ya barke a majalisar.
It is regrettable that 5 months after swearing
Abin takaici ne a ce wata 5 bayan rantsar da majalisar jiha, amma majalisar bata iya gabatar da ayyukanta ba. Sannan matsalar ita ce ba za a taɓa samun wakilci, bibiyan ayyuka ko nemo wa mazaɓu aikin da 'yan majalisun ke yi ba. Ya kamata a cire batun siyasa ko jam'iyya ko yi domin wani, a duba ci gaban jihar, saboda daga ƙarshe dai komai zai ƙare ne akan al'ummar jihar, saboda ba za su samu wakilci ba, sannan ba za su samu mulki na gari ba. Har wa yau, rashin rantsar da waɗannan mambobi dole zai shafi ayyukan majalisar zartarwa, ta shari'a da ma ta wakilan. Sannan ko mun ki ko mun so, wakilci yana daga cikin ginshiƙan demokuraɗiyya. Inda babu wakilci, to babu demokuraɗiyya. Sunan wannan demokuraɗiyyar kame-kame.
I think we can just call it a quasi democracy. We cannot celebrate it as democracy.
Haka zalika, wani mai suna David Barji ya bayyana muhimmancin kula da majalisar dokoki maimakon ɗaiɗaikun mutanen don ci gaban dimokuraɗiyyar.
If you want to strive in this democracy, you must
Idan kana son ci gaba a demokuraɗiyya, to dole ka kiyaye doka a kan majalisun gwamnati, kama daga ta wakilai, shari'a da zartarwa. Duk inda aka ce babu guda ɗaya, to an samu matsala. Saboda haka, a ganina dole mu ƙarfafa majalisunmu, domin mutane za su zo su wuce, amma majalisar tana nan. Shawara ta ita ce mu yi abu da ya dace gurin ƙarfafa majalisar maimakon kallon mutanen da suke gurin.
Institution instead of building individual.
Wakilinmu ya rawaito cewa mambobi 16 daga jam'iyyar APC, ɗaya kuma daga jam'iyyar Labour Party, kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen bayan ƙarar da suka shigar gaban kotu suna ƙalubalantar korarsu a majalisar dokokin jihar. An soma shari'ar mutane 190 da suka hada da jami'an hukumar zaɓe da na manyan jam'iyyun siyasa a gaban kotu, wato a gaban kotuna daban-daban na ƙasar a ranar Litinin. Lauyoyi daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, INEC a taƙaice, ne ke zama masu gabatar da ƙara a shari'ar, inda lauyoyi daga ƙungiyoyin, wato ƙungiyar lauyoyin Najeriya, kuma za su ba da kariya. Hukumar ta INEC ta ce shari'ar za ta zama darasi nan gaba a zaɓe mai zuwa. Godbless Otubire, wanda ya kafa ƙungiyar nan mai fafutukar tabbatar demokuraɗiyya ta Ready to Lead Africa, ya ce ƙungiyoyin fararen hula na maraba da shari'ar, amma suna fatan ba wai ana yi don ganin ido ba ne.
Wanda ake tuhumar dai na fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da sayan ƙuri'u, sata da lalata kayayyakin zaɓe, rashin ɗa'a a wuraren zaɓe, rashin kula da aiki da gangan, mallakar makamai da kuma tashin hankalin da ya shafi zaɓe. Lamura irin haka sun zama ruwan dare a Najeriya ko kafin zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Masu sharhi sun ce rashin bin ƙa'ida a lokacin zaɓe ya ƙara dagula al'amuran. Otubere ya ce idan har shari'ar ta kai ga yanke hukunci, hakan na iya wato sauya ra'ayin jama'a. Yanzu dai ƙungiyoyin farar hula da masu sa ido za su ci gaba da bibiya har a ga abin da zai faru. Hukumar yaƙi da fasa ƙwauri ta Najeriya wato Kwastam ta ce tana jiran ta samu umarni daga gwamnatin Najeriya kafin ta buɗe iyakar ƙasar da makwabciyarta Nijar. Wannan shine karo na farko a hukumance da hukumar ta fito ta bayyana haka, duk da kiranye-kiranyen da jama'a ke ta yi kan a buɗe kan iyakar. Hukumar ta ce nan ba da wani lokaci mai tsawo ba ne take sa ran za a buɗe bakin iyakar. Ƙungiyar wato raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta bayyana ɗage takunkuman da ta ɗora wa Nijar, lamarin da ya kai ga rufe wato bakin iyakokin ƙasashen ƙungiyar da Nijar na tsawon watanni. Tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a watan Yulin shekarar 2023 ne Najeriya ta rufe iyakokinta da Nijar, lamarin da ya haifar da ƙaruwar matsin rayuwa ga 'yan Najeriya da kuma Nijar ɗin baki ɗaya. A halin yanzu akwai ɗaruruwan motocin dakon kaya ɗauke da kayan abinci da na masarufi da aka hana shigowa da su Najeriya. 'Yan kasuwan Najeriya sun yi maraba da umarnin cire takunkumin da ECOWAS ta yi, sai dai kawo yanzu ba su samu shigo da kaya ba saboda ci gaba da kasancewar bakin iyakar a rufe. Manyan wato mayaƙan Boko Haram sun kona sabbin gidajen da aka gina domin sake tsugunar da 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Dikwa da ke jihar Borno. Mayakan sun kutsa ƙauyen Gajibo da ke ƙaramar hukumar ne suna harbin kan mai uwa da wabi, inda suka cinna wa sababbin gidaje 25 wuta. A ranar Ladi kuma mayaƙan ƙungiyar sun yi garkuwa da mutane 101, ƙananan 'yan mata 53 da samari 48 da suka je neman icen girki a ƙauyen Ingila. Wani ganau, Madu Kundiri, wanda ke hanyar zuwa Maiduguri daga Gamboru, ya ce sojojin sun dakatar da motocinsu na kusan awa 3 a ƙauyen Logomani kafin daga bisani suka buɗe hanya. Wani mazauni garin Dikwa, Sharif Lawan, wanda ya tabbatar da harin na safiyar ranar Talata da kuma ƙona gidajen, ya ce maharan sun dasa abubuwan fashewa a wurin da ake ginin sabbin gidajen. Sojojin sun shaida mana cewa maharan sun dasa ababen fashewa a wurin, amma sojojin sun gano wasu bama-baman a garin na Gajobo mai nisan kilomita 110 daga Maiduguri, babban birnin jihar. To idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun Isra'ila sun hana yunkurinta na farko a cikin mako 2 na kai kayan agaji na abinci zuwa arewacin Gaza, inda ake matuƙar buƙatar abincin. Manyan motoci 14 ne ɗauke da kayan abinci suka nufi arewacin Gaza da nufin komawa kai wato da nufin kai musu agaji, inda hukumar ta ce mutum dubu wato 500 na cikin yunwa. Sai dai hukumar ta ce dakarun Isra'ila sun hana motocin shiga bayan sun shafe sa'a 3 suna jira a wajen shingen binciken ababen hawa na Wadi a Gaza, suka kuma umarce su da su koma. Wannan ne ya sa suka ɗauki wata hanya ta daban. Daga bisani kuma tarin mutanen da ke cikin wahala da buƙata suka wawushe kayan da suka kai tan 200. Hukumar ta ce ta hanyar ƙasa ne kawai za ta iya kai kayan abinci mai yawa haka domin kaucewa fadawar jama'a cikin ja'ibar yunwa a arewacin Gaza, tare da yin kira da a samar da ƙarin hanyoyin shiga ta ƙasa da kuma ta ruwa. Ana buƙatar dakatar da buɗe wuta cikin gaggawa a Gaza domin gudanar da aiki irin wannan. To haka ne ma'aikatar hukumar da masu haɗin gwiwa da za su sa a iya gudanar da aikin cikin kwanciyar hankali ba tare da wani haɗari ba.
Shugaban Amurka Joe Biden ya gargaɗi Isra'ila cewa ba ta da hujjar hana a kai kayan agaji a cikin Gaza. Ya faɗa wa 'yan jarida cewa za a shiga yanayi mai haɗarin gaske idan aka gagara cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas kafin a soma azumin watan Ramadana. Mr. Biden ya zargi Hamas da haifar da matsala a ƙoƙarin cimma yarjejeniyar sulhun. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, ana alakanta wato Manchester United a matsayin wanda ke kan gaba a jerin ƙungiyoyin da ke neman siyan dan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen, wanda darajarsa ta kai euro miliyan 110 a bazara. Sai dai United din za ta fuskanci gogayya mai ƙarfi daga Paris Saint-Germain, wanda rahotanni suka ce tana shirin fitar da sanarwa kan kasuwar musayar 'yan wasa ta lokacin bazara. Haka zalika, Manchester United za su yi gogayya da takwarorinsu na gasar Premier irin su Arsenal da Chelsea domin samun siyan dan wasan na Napoli. PSG na ƙoƙarin neman wanda zai maye gurbin Kylian Mbappe da ke shirin barin ƙungiyar don komawa Real Madrid a bazara. A gefe guda kuwa, Barcelona za ta saurari duk wani tayin da za a yi wa ɗan wasan tsakiya na Spaniya Pedri ɗan shekara 21 a wannan bazara saboda raunin da yake fama da shi. Everton na zawarcin ɗan wasan baya na Hull City Jacob mai shekara 23, yayin da Man United da Tottenham suna sha'awar ɗan wasan baya na Ingila da ke bugawa ta wato tawagar ƙasar masu shekaru ƙasa da 21 Jarrad Branthwaite ɗan shekara 21. Liverpool na sha'awar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Wolves ɗan shekara 23 Pedro Neto, amma ta nuna damuwa kan raunin da ɗan wasan Portugal mai kai hari ya riƙa samu a baya. Crystal Palace ta fara haɗa jerin sunayen 'yan wasan baya yayin da za ta sayar da ɗan wasan baya na Ingila Mark mai shekara 23 a wannan bazara akan fam miliyan 50. Da kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mai sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni in Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.